Sadaka ki aika shi kawai, me ke jira? Ta ce Allah kawa, ta ce wallahi ana ta baki shawara da baki ɗauka ba, shi barawan na cikin fulawa yana jin su.
Yana jin su.
Ce to yanzu ya za a yi? Ta ce mu je masu sako, mu je ki sa mashi kawai abincin da zai dace yanzu. Kina sa mashi yana ci, minti 2 3 ya yawa.
Ya mutu.
Ya tafi. Ta ce to mu je kawa. Ta ban motar ta a ciki, ta shiga motar kawar suka tafi. Bayan sun dawo suka yi parking, duk barawa na cikin fulawa.
Yana ta jira.
Ta ce to aka buɗe, ta ce ya za ta ɗiga, ta ce ɗiga, ta matsa, ta ce ƙara, ta matsa, ta ce to shikenan, daidai da ake so. Ta ce to kawa shikenan, sai mun zo murnar kuka. Wai sai sun zo murnar kuka, kaga za a zo gida ana kuka.
Amma Ake.
Amma na murna. Ta ce to kawa shikenan, ba ana ta baki shawara, ta rakota, ana ta baki shawara, ai yana ci zai tafi. Shikenan ana gama 40 da an gama, shikenan a gama abin da za a zo a gama ta kaba, ki zo ki tashi ki zama keke da komai a hannunki, kina ta ba kanki wahala.
Subhanallah.
Ta ce to can bayan ta tafi sai ya ji karar wannan motar da yake so ya ɗauka.
Kenan.
Mai gidan ya dawo. Sai tashi yana ta kallo ta abin nan. To inda yake yana kallon wannan windows din na gaya maka a buɗe. Alhaji ya shigo ta tare shi har da ɗan rungumar shi.
Kai.
Ana kiran shi baby. Baby sangan sangan ya shiga ya aji jaka. Ci zan da zuwa kaza kaza, a gama magana, a gama fira dai haka, ta ɗauko ta ce a ci abinci. Ta ce za ka ci abinci ne kusa kai wanka? Sai ce bari ya ci wanka gaba ɗaya kawai. Shikenan ta ce, sai ce bari ya wanka, ta ce da ka ci kawai ka je sai kai wankan gaba ɗaya.
Kada ya bata musu lokaci.
Eh, kaga ya mutu a bayi shikenan. Shi to shikenan ya zauna ya buɗe kwanon, tana serving din shi, tana zuba mashi abinci a plate. Kawai sai fara ne.
Sai a yau abin ya faɗo.
Ya sha giya ta kai mai karo. Lokacin da ta wuce da dira mota ka taimake ni. Na ji daɗi fa sosai, Allah na gode. Na ce ba komai. Gashi ba washe amma a cikin harshe da yare. Na ce a ba komai Alhaji, ai ba komai. Watan abin da ke faruwa duk shekara ka saka ɗan giya na yi. Duk shekara ina biya ma mutane maka suna zuwa. To wannan shekaran wallahi wallahi na gama rubuta duk waɗanda za su tafi. Wani hukuncin Allah takarda ɗaya ban cika ba, ba sa sunan mutum ɗaya ba. Allah ya rabanka ne. Na ce Allah ya saka da alkhairi. Yana ma alƙawarin kujerar maka, ina kallon halin yake ciki. Na kalle shi na ce to masha Allah, na gode, Allah saka ka. Yace saboda haka da ni da kai za mu je mu aikin hajji. Na ce insha Allah, na gode, Allah saka alkhairi Alhaji. Ya ce ka san me yake so kai mun? Na ce a ina so ka yi min addu'a in daina shan wannan abun. Wallahi tallahi malam, irin ina ta kallon shi, in daina shan wannan abun, daina shan ta kawai kawai, ba na son ta kawai, daina shan ta kawai. Addu'an da za ka yi min kenan maka mu je ka yi kaba ka yi min addu'an daina shan ta, ba na son wannan abu. Wallahi Alhaji Aminu.
Subhanallah.
Ta kaka ba na son wannan abu, ba na son.
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraro Arewa TV. Gashi mun dawo ci gaba da kashi na biyu na tattaunawar da muke da Alhaji Akramakallah Malam Mustapha mai dalilin aure. Kuma da Allah muna ƙara muku godiya da kasancewa tare da mu da kuma addu'o'in da kuke mana. Mun je mun gode, Allah saka alheri, kuma muna muku fatan haka kuma insha Allah. Kuma wani ƙarin gudunmawa da muke nema gare ku shine dan Allah a rinka taimaka mana wurin sharing da yaɗawa da sauransu. Kuma sannan masu downloading suna sawa a su TikTok haka da su a Instagram da su Facebook, ba mun hana ba ne, muna so a rinka ba mu credit. Saboda mutane da za ku ji suna tambayan ku a comment kan cewa kuta kun yankun sa su ji karashen tattaunawa ko kuma karashen maganar da shi Malamin sa ke akai, kasance ba san za su nemo ba. To da Allah ku rinka taimaka kuna rubutawa kan cewa wannan shirin daga Tauraron Arewa TV ne. In kun haka babu wani matsala, amma duk wanda zai ɗauka babu wannan gaskiya, ko da muryan kaɗai ka ɗauka muna iya mu yi ma'aika da strike. Mun gode, Allah saka alheri.
Allah bar zumunci, Allah muku albarka. Malam Mustapha, bismillah.
To, bari in dawo maka baya can. Na ɗauko magana kan abin da ya shafi yaro idan ana shayar da shi nono, ruwan nono yana zuba a gaban shi, yana kashe al'aurar namiji. Sai yaro ya girma a dinga korafin cewa ga halin da ake ciki. Amma tun daga farko da wurin shayar da shi aka samu wannan matsalar. Magana biyu na faɗa a wancan lokaci. Sannan na ce za ka ga idan uwa tana shayar da ɗa namiji, ta riƙa kafa kafa saboda kada fitsarin shi riƙa gangara yana shiga gabanta. Shi ma yana haifar da matsala. Kaga uwa ta aurar da ɗa ko ɗa ya aure, ya yi aure, amma kaga uwan na kishi da matar shi saboda wannan fitsarin yana tasiri. To wannan mutumin da ya kira ni mai unguwa sai ya bani makarin nono idan ya zuba al'aurar ɗa namiji. Ya ce idan nonon ya zuba, uwa kika gane cewa nono ya zuba a gaban ɗanki, zai kashe mashi al'aura. Ya ce to ki yi maza ki tottofa mashi yawun bakinki a gaban shi. Ka fahimta? Ya ji wannan magana da na faɗa, ni ban san makari ba, amma ni na ce a kiyaye. Sai mai unguwa ya ce to ga makarin.
Masha Allah.
Idan nonon ya zuba, sai ki maza ki tuf tuf tuf, ki tattofa yawu haka ko ina a gaban shi. Idan kika tattofa yawu a gaban shi, ya ce sai ki ɗaga yaron a gashin kanki. Ka fahimta? Misali ga yaron nan wurin, fitsari ya zuba a gaban shi, sai ki tattofa yawu a gaban shi, ki tattofa ko ina a gaban shi, sai ki ɗaga yaron wurin gaban nashi, sai ki sa a kanki haka, sai ki goga a gashin kanki, goga a gashin kanki.
Shine makarin ya
Ya ce insha Allah makarin kenan. Sai ki kifa shi gaban shi akan gashin kanki na uwa, sai ki goga, ki goga gaban shi akan gashin kanki. Bayan ki tofa mashi, ya ce Allah da wannan an kare wannan nona. To kaga an samu ilimi.
To wanda kuma ya girma fa daga baya tana kan cewa ai can baya shekara 30 da ya wuce.
To tambaya ce wannan daga Aminu unguwa, wani nonon ya zuba a gaban shi, ga gaban ya zuba ya aiki, kuma ga kai shekara 30 ko da 5 ya balaga, to ya za a yi?
To shi ne muna neman.
Ana neman makari.
Yawa.
Yawa, saman da gari suna wani magani. Kana jin da magana na biyun su, sai ne magana wannan tasirin fitsari a gaban 'ya'yan mace, sai ce ƙwarai yana faruwa ka, amma ya ce in bi shi bashin makarin wannan, shi ma zai je yi bincike. Ka fahimta? Sai a gane meye makarin, saboda shi yasa ake samun wa'innan matsaloli. Ka fahimta? To mai unguwa, muna jiran wannan ƙarin haske. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba da, da kuma fahimtar mu da kai, da kuma taimakawa da kai domin a fahimtar da al'umma abin da ke faruwa. Wannan kenan. Sai magana mu ta masu istimna'i. Masu istimna'i nan su ma suna ta magana, suna ta magana, suna ta magana. Wallahi Aminu, istimna'in nan yayi yawa a cikin mutane. Wani ya kai matakin ma da matar ta bata mashi rai, so idan rai shi ya ɓaci, sai kawai je zagaya istimna'in shi. Shi da ya je ya zina a waje, to gara zai istimna'i. Ba mage ba, miyau.
Yau.
Eh, ba mage ba, miyau.
Kuma gashi wannan ma sun ƙara ɗaurewa mutane abin nan, sun ƙara ɗaurewa mutane gindi akan abin, suna zuwa suna ta sai da kayayyakin ma yin shi in ma gaba In ka duba za ga irin su ko ba sai na ke kira su irin wannan online Sauransu bai kada wani ya ruga da gudu ya je Ya je ya siya, eh.
To kaga matsala babba. Babu da ake amfani da shi ba. Ya je ya siya. To
Mara ga kana cin scroll har sai ga suna ka kawo tare su haka da
To ka gani yanzu duk wata hanya. To ba na gaya maka wani yaro ya dage wai yana karanta mu, ai Mustapha wannan kaza kaza, ta so ya halatta abin yake so ya muku mai. Ni kawai daga baya ba dai ne shiru ne magana da shi, saboda ba ta da amfani a wurina. Ka fahimta? Yana gaya mu ai duk wanda ka gani inda ya balaga sai wannan abun waye waye, abin da yasa kaga kai ba yaro ba ne, ni ba yaro ba ne, ni haka haka mama ta haife ni.
To ko irin wanda ake halitta haka ne.
Kowa kai gani kamar sassaƙa ne, sassaƙa ne kamar ice.
To ba mamaki.
To sassaƙa na kai.
Kowa sai da biyo ta wace hanya
A'a. Kowa sai da ya biyo ta haka. Na yi yarintan nan, ni ɗin nan ɗan ficici ne, mama ta haife ni. Aka zo ina rarrafe, aka zo ana goya ni, yanzu ga ni sankan a gabanta. Bari ko sai na je in ce watan ta goya ni, kuwa ta iya. Allah kuwa in ce goya na bayan ki magani, ki kai ni can ki dawo. To kowa sai da ya taso daga haka.
Sosai.
Saboda haka a kiyaye don Allah. Suna ta ƙorafi da koke-koke a waɗanda an ba da maganin masu sha, amma har yanzu dai saboda sun riga sun ma kansu illa. Ya za a yi kai da kanka kai ma kanka illa? Kai da kanka Ka illata kanka da kanka.
Son zuciya.
Kuma abin da nake so ka fahimta, mafi akasari idan ka goge da istimna'in nan, sai ka wayi gari ka auri matarka baka jin daɗin saduwa da ita kamar yadda zaka istimna'in nan. Me amfanin shi? An ce zina kake da hannunka, zina kake da hannunka, kana zina da hannunka.
To in ma baka sani bane, an gaya maka abin nan ba kyau, ya kamata yadda za a yi ka bari, ka bari.
Sai ka kiyaye.
Kuma wanda kuma za a zo su shiga harkar, su ma su sani kan cewa wannan harkar babu kyau, kada su shiga, ga irin illolin da yake haifarwa.
Babu kyau. Abu ne kana cutar da kanka, duk jijiyoyin gaban ka kashe su da kanka. Ka kashe jijiyar gabanka da kanka. Ka gane? To abu ne zama maka illa. Misali, Mustapha na shan taba, misali. Na sai taban nan, sai aka nuna mu a kwalin taba cewa mashayin taba yana iya rasa rayuwarsa a ƙanƙanin lokaci misali, ko kuma yana iya rasa ransa misali da ƙuruciyarsa. An rubuta maka gashi, kuma a kwalin taban sai aka nuna huhu gashi ya ƙone ya lalace. To saboda haka za ga cewa ana gaya maka illar shan taba, barin ta yafi zama maka alkhairi.
Sosai.
Ka gane? In an ce ma amfanin ta kaza, to dole za a gaya maka kuma ga yanda illar ta take. Ka fahimta? So barin ya fi zama maka alkhairi a rayuwarka. So muna kira ga masu istimna'i da Allah su bari. Shi za mutum ce yana sa a bashi maganin istimna'i, bai ce babban magani shine ka bari. Sai a magance lalurar bayan da ta faru.
Eh. Amma baka bari ba kuma sannan kuma ka ce ka neman magani, ya za magani zai yi aiki?
Yawwa. Na gaya maka wata rana na dawo sai na ga wani mutum da daddare, kamar na ɗauko maka wani misalin kwanaki, ya taho da mota, sai tsinken gejin shi na mai haka sai ya yaudare shi. Yana mai da mai half tank, ashe tsinken baya aiki. Ya dawo da wajen misalin ƙarfe 1n dare sai
Kawai ji mota ta tsaya.
Mota ta tsaya. Kuma inda ya tsaya ba mutane gaba ba mutane baya. Ni kuma sai gani cikin daren na zo zan wuce. Sai ya sa min hannu. To ban tsaya ba, na je can gaba na dan tsaya saboda na ce ya ƙaruso.
Saboda tsaro.
Eh, ya ƙaruso ya same ni a wajen. Shi inda ya zo sai ce min wallahi motar shi mai ya ƙare mai. Don Allah in taimaka mashi, ya za a samu yanzu? Sai na ce mashi yanzu akwai wani gidan mai da na sani, zan ma mai gadin gidan man magana. Sai ce to, na ce zo mu je, na ɗauke shi, muka ɗauki galan haka guda biyu muka je, mai gadin na ya kira shi a gidan man, na san dama inda zan gan shi, ya fito ya ba mu galan biyu. Muka dawo na mai da shi ya sa a mota. Ya mun godiya, ya godiya, ya godiya. Ya ɗauko kuɗi miƙa mana, ce a'a, ha ba Alaji, ya ce a'a, ya ce to ya ajiye ƙasa, to wallahi sai dai ka basa nan. Na ce Allah saka alkhairi, ka ni dama aikin kuɗi nake. Allah saka, na ansa. Dama ba wai na ƙi ansa bane saboda bana so.
Ok, irin ne.
Kawai ci ne.
Kawai irin kyautar mata ɗin nan, karan mata ɗin nan.
Eh, kara yawa, eh. Eh, a ka ai to wa da lawa.
Ai gashi.
Eh, a.
A'a, ki bar shi. Ita nan tana Allah Allah kada ta matsa, nan kuma tana Allah Allah cewa ta ci gaba da matsawa.
Yawwa.
Yawwa.
So yana tabbatar maka bayan haka sai a shi namban wayata, muna waya kwana biyu, wani babban mutum ne haka. Sai wata ran kira ni ce yana son gani na. Na je na same shi inda ya ce in same shi, to na ga wurin kamar gidan giya ne. To sai gidan giya ne ba ko inda ya ce same shi wurin shan giya ne. Sai na ji irin na ɗan ji nauyin abin. Amma dai sai na tafi. Na sa wani wando haka jeans da riga da tambarin inda nake aiki a gidan TV da nake aiki a lokacin a bayan rigata. Irin t-shirt haka na wurin aiki, kamar rigar tauraro ɗin da kake sawa. To haka. Shi kenan sai na zauna, na ga kwalaben giya sun kai 10 a gaban shi kadai. Assalamu alaikum Malam Mustapha, na ce wa alaikum assalam. Na zauna ni ma mu gaisa. Me za ka kawo maka? Na ce ina shan dai, kana taɓa irin wannan? Na ce a'a. Ina dai shan dai mafi sauƙi dai, ɗan soft drink haka.
Yawa, eh.
Sai ya ce to, ya kira ya ce a kawo mun, sai ya irga kwalabe 10 a gaban shi. Sai ya ce a kawo mun kwalba 10 ni ma na lemun kwalba. Ai ka saka mashayin giya yake.
Eh, kai ma za ka iya shan.
Eh, ya ka mashayin giya yake.
Ko da ce ruwa ruwa ka buƙata.
Da ya ajiye min kwalabe 10 a gabana, na ɗauki ɗaya ina sha. Kafin in sha ɗaya, kusan ya kusan ya giyan gaban shi. Ina zaune ina kallon shi. Duk jikina irin dai gaskiya Allah ya sani ina cikin tashin hankali. Saboda yadda na gan shi farko cikin mutunci, kuma tsakanin kiran da ya min da ran da abin ya faru an kai wajen wata 6. Shikenan muka zo haka dai, da ya gama shan kwalaban sai ya ƙara kira ce a ƙaro mishi kwalba 10. A ƙara kawo 10 aka ajiye a gaban shi, ce a ƙaro mun nema kwalba 10 na drinks, aka kawo 10 aka ƙara ajiye mun.
Haka aka dinga tara mun kwalabe a gabana haka, irin na roba ɗin na dinga tara. Ɗaya fa na sha duka. Amma an ka gasa a gabana kawai sai zuba mu ake yi. Ku kawo ka zuba mai.
Su kai dole dana doka ne, dole dai su bi.
Ba kuɗi zai biya ba, kuɗin shi ne ai. Aka tara mun, na ce ai Alhaji, ɗaya ya ishe na ai. Ya ce a kwashi ka tafi da shi, a kwashi ya sa maka a mota. Na ce na gode. Abin da ya sa na kira ka, gaskiya rannan ka taimake ni, wata 6 da abin ne ya faru.
Sai a yau abin ya faɗo.
Ya sha giya ta kai mai karo. Lokacin da ta wuce da dira mota ka taimake ni. Na ji daɗi fa sosai, Allah na gode. Na ce ba komai. Gashi ba washe amma a cikin harshe da yare. Na ce a ba komai Alhaji, ai ba komai. Watan abin da ke faruwa duk shekara ka saka ɗan giya na yi. Duk shekara ina biya ma mutane Maka suna zuwa. To wannan shekaran wallahi wallahi na gama rubuta duk waɗanda za su tafi. Wani hukuncin Allah takarda ɗaya ban cika ba, ba sa sunan mutum ɗaya ba. Allah ya rabanka ne. Na ce Allah ya saka da alkhairi. Yana ma alƙawarin kujerar Maka, ina kallon halin yake ciki. Na kalle shi na ce to masha Allah, na gode, Allah saka ka. Ya ce saboda haka da ni da kai za mu je mu aikin hajji. Ya ce insha Allah, na gode, Allah saka alkhairi Alhaji. Ya ce ka san me yake so kai mun? Na ce a ina so ka yi min addu'a in daina shan wannan abun. Wallahi tallahi malam, irin ina ta kallon shi, in daina shan wannan abun, daina shan ta kawai, kawai ba na son ta kawai, daina shan ta kawai. Addu'an da za ka yi min kenan maka mu je ka yi kaba ka yi min addu'an daina shan ta, ba na son wannan abu. Wallahi Alhaji Aminu.
Subhanallah.
Ta kaka ba na son wannan abu, ba na son ta, ba na so. Sai ɗauko ko kwal kwal kwal. Da ya kai na tsaya ta kallon iko Allah, sai da ya kai nuna ta su biyar, ba na so ba. Da ya yi wufi ya kama wata kuma sai kwal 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 ya shanye. Sai aji ina ta kallon shi, na ce to masha Allah. Na ce Alhaji zan tafi. To yanzu ka bani cikakken sunan ka rubuta mun. Ya rubuta min suna da komai na bashi. Shikenan ban tashi mashi magana ba, tana ga halin da ya kwana. Zai da gari wajen misalin ƙarfe 4 na yamma bayan la'asar wajen 5 sai na kira shi. A Haji Mustapha, na ji shi wasai. Na ce ya wuce gajiya, lafiya, ya ka koma gida, ya san na zo.
Lafiya lau. A'a.
Ai duk mutumin da zai ce wai ya sha abu ya maka abu, ƙarya yake, yana sani.
Na san da wannan sosai kuwa. Akwai wanda muka zauna a maƙotan mu, amma bari zan baka labarin su.
A mu je.
Ka gani? Su kusan uku ne haka. To ɗan in wani matsala ta haɗa ku shi sai ce to bari ya je unguwa kaza. A nan ake sai da a nan ake sai da mashayin.
Mashaya.
Sai ce zai je shawo maka taka.
Eh, to haka ya sani.
To akwai wanda ya zo zai wannan rashin mutuncin, ya ce ka je ka sha, kuma ka shawo din za ka ga me zan maka in ka zo. Ya je sha, yana zuwa ya kalle shi da sauransu. Wallahi ka sa Allah da ya ɗauki bulala idan ka abin da ya ce ya to ya ce ya sa abu da yake Ya ce ya sani, ku ƙyale shi kawai.
Ya san me yake.
Ya gani ba zai biya ba ne sau kaga suna irin wannan rashin kunyar da gangan suke.
Sa sani.
Wallahi ce da gangan suke nan gurin na ga cewa ashe suna sani.
Ya ce, eh. Ya ce kayan su gida lafiya? Na ce alhamdulillah ranke, alhamdulillah. Ya ce to kaka da magana da muka yi da kai jiya tana nan, insha Allahu za mu tafi ni da kai kaza kaza kaza. Na ce to alhamdulillah, na gode. Ana nan, ana nan, ana nan, ina wata shekara da aka yi mura tsuntsayen nan, aka dinga wata allura ta mura tsuntsaye da sauran alhaji su tafi aikin haji.
Ok, corona ne?
A'a, ba corona ba. Can kamar 2008 ne.
Ok.
28 ne. Sai na ce mashi to yanzu Allah gafarta malam, ni yanzu kaci za mu tafi, gashi alhazai sa tafiya, in na kira sai ce mun kakka damu, har aka rufe Jidda.
A ku nan ko shi abu ne private ne?
Na ce to Alhaji, wai gashi an rufe Jidda, ta ina sai ce a za mu tafi international.
A jirgin yawo.
Na ce to ba damuwa.
Jirgin yawo kenan.
Har ana gobe za a hau Arfa. Na ce wai Alhaji, ya magana tafiyan nan ne? Ya ce za mu je. Na ce akan uwa ka za mu tafi? An bar mu ko'ina, gobe za a hau Arfa. Daga na ce gobe za a hau Arfa, ya ce a kaka damu. Na ce akan uwa ka za mu tafi?
Wani bare da wayo.
Dama ina so ka sani, ni fa dama tun da na karanci kwalaben giya kawai na gane karanta min iskanci ya kira ne mu.
Amma bai san ne ya karyata abin da ya
Eh, kaga duk abin da ya sani. Kuma wallahi mutum mai kima. To saboda ka ire-iren wayan abubuwan, idan Alhaji Aminu kana kallon mutum da kima da shi yasa akwai nuna nan bana zuwa ga ko suna zuwa ma'aikata, amma ni bana zuwa saboda ga mutumin da kake gan shi da daraja da kima sai yana shan giya. So bana so in je, balantana ma an gani ma idona. Wata rana an yi wani hayaniya a garin nan na an sa doka, na manta ko na menene. To na dawo da daddare saboda an sa doka ana curfew din haka, ba kowa a gari. So wajen ƙarfe 4 haka ko ƙarfe 3 ne da ranar haka, ka san zaka ga tunda ba kowa. Na biyo daidai rana ba wannan NEPA. To ka san daga can akwai sojoji su ma aji sa wurin. Sai na ga wani mutum a roundabout na NEPA roundabout yana ya langabe a cikin mota haka ya mutu. Ah, sai ne maza ne parking, sai na fito, hankali na ya tashi. Ina zuwa sai irin na duba motar, na buga na buga, ya riga ya langabe ya mutu.
Yana kwanci kan sitiyari.
Sai na kira sojojin na ce su zo. Sai suka zo, na ce wannan mutum ya mutu a cikin mota. Wallahi Aminu, muka zo motar nan muka yi mu balla mu bare motan.
Oh, ya ma locking motar.
Ai yayi locking, yana ya riga central lock, ya riga ya kulle ko ina, yana ciki. Muka yi juyin duniya, muka yi, muka yi, na ce to da farko tana ce to ko su ma yi, muka daki motan, ina, ya riga ya mutu. Can sai muka irin na ce to a fasa glass ɗin motan. Kawai a fasa glass ɗin mota a sayan da za a buɗe motan, saboda motar ma ta fita akan hanya. Duk da dai garin ba ma kowa. Shikenan muna ƙoƙarin ɓare mota muna kawai na ga ya motsa. Na ce kai ya farfado. Kawai sai ya kalle mu haka irin a yamutse, ya ƙara kallon mu haka. Sai na ce kai yanzu malam akan titi haka? Sai ya buɗe ƙofar, wai lafiya? Na ce lafiya. Yanzu kai malam akan titi, me akan titi? In yi parking lafiya lau, ga na a gefen mota a gefe can. Ya sha giya ne ya bugu. Kuma wallahi ɗan jarida ne. Wallahi.
Ka gane shi daga baya?
Ai yana magana kawai sai na gane shi. Na ce yanzu kai ne a haka? Na ce amma ka ji kunya. Ba ya kace gaya mun na yi parking? Na ce fito. Da ya fito ya kalle shi a inda yake. Sai ka, I am very sorry, I am very sorry. Na ce to yanzu za ka iya tuka motan ka tafi ko? Eh, zan kwatanta ga yadda zan yi. Ya bugu kuma ya kunna disco a hankali yana ji. Sautin na fita a hankali, AC na dukan shi. Da ya zo daidai roundabout sai gane cewa ya zo ya parking ko ina, kai kwanta kan bacci.
Kawai.
Ya kan baccin shi. Ina kima, ina mutunci? Aikin shedan. Aikin shedan. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil kamr wal maisir, shi qul fihi ma ismun kabiru wa manafi'u lin nas, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Da giya da caca ake magana akan ta, ce a su wayannan abubuwan da kake gani, giya da cacan nan amfani ne ga mai shanta. Zai sha ya ji ya bugu ya tambelen shi da yadda yake so, tana mai amfani.
Hankalin shi. Yana da wata damuwa ne ma, wai maganin damuwa ne. Shine ma yake ce to ai giyan za ta sake ka kuma damuwan za ta dawo ai.
Ya ce wai yas'alunaka anil kamr, ya ce qul fihi ma ismun kabiru wa manafi, laifinta babba ne amma kuma amfani ne ga mai sha ya sha, ba wai ta mai amfani, a'a, shi a wurin shi amfanin ne. Kaga wani fasara wani ka ɗauka cewa ai tana amfani, a'a, amfani ne a wurin shi yana wannan tambelan da shirman.
Amma a zahiri ba wani amfani.
Amma wa ismuhu ma aka ce laifinta ai yafi wannan amfanin nata, akbaru min nafi'ihima, yafi girma fiye da wannan amfani take da shi.
Sosai.
Kamar wani abu ne da ake sha wannan kuskuren, kaga mutum da kima da mutunci a ce dan taɓa alaji lafiya lau, ka dan ɗiga ta kaɗai mui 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 mui, sai ga ji kana waya lada kuma ka mun ruwa a cikin yara. Wallahi ka yi zawayi, ka yi amai, miyo ka zama dolo, wai kuskura.
To ba sun ce wai da wai magani ba ne, wai yakan wanke jiki ne.
In ka goge, kamar ni wani ya ce wa riƙa sha, na sha wai zan dawo dan sibil haka, in dawo kamar wannan dan microphone din. To ni yanzu na zama kamar wannan microphone, na daina yawo.
To kuma dama ka ce ana raina ka ga sab haka kuma.
To kaga samu matsala.
Sai a ta duka.
Sai a ta duka na. Ha, yanzu ko haka ne gana zai ce kai ku bashi wuri ya wuce. Eh, ku bashi wuri. Gaga ne. To saboda haka ire-iren wa'annan abubuwan, mutum ya kalli darajar kansa da kima kansa ya kiyaye. Duk abu ne zama ka illa ka bar shi. Duk abu ne cutar da kai ka bar shi. Kana istimna'i bari. Kana cutar da kanka. A'a, Ke kina yin istimna'i, matan ma suna yi.
Subhanallah.
Wallahi suna yi. Kina istimna'i, ke ma bari. Na baka labarin yadda ke istimna'i da kanta, yanzu clitoris ɗinta, na gaya maka, ya koma cikin jikinta. Fitsari take jin shi yana shiga cikin cinyoyinta. Haka take jin fitsari a cikin cinyoyin jikinta ya shiga.
Subhanallah.
Ya daina fita, fitsarin ya koma ko cikin naman jikinta yake bi.
To, za su riɓe kenan kuma.
Da bakin ta tana gaya wannan matsalan. To saboda haka akwai abin da in ka gane bai da amfani ka bar shi, sai ka zauna lafiya. So masu istimna'i, ban gushe ba, na ji sakonninku, ina ƙara gaya muku, don Allah mu yi tsoron Allah mu bari. In ma magani za ka sha lokacin da ka bari, shi kenan. Amma kar ka bar sai lokacin da kai makanka illa, ka riga ka yi raga-raga. To fa kafin a samo ka sai an kwana biyu.
A to dama mana.
Mutum ya ce maka bai iya jima'i da matar shi, sai ya zo zai kwanta da ita sai gaban shi ya kwanta. Ka fahimta? Wani ma bayan da zai iya yi, wani kaza kaza, akwai stress, akwai mun sani ba kai kuma ba, akwai wannan gajiya da wasu abubuwa na zaina kana ka wasu abubuwa. Akwai masu hawan jini suna samun wannan matsalan ko, amma haka kawai ka nakasa kanka da kanka, ka zama wata unguwa a garinmu. Ni ban faɗa ba. Matarka da safe ta tashi tana zagin yaronta, sha sha sha, dan banza, mara wayo. A makaranta ma in an tura ka makaranta baka ƙoƙarin komai, dan banza, ai ta kashe kuɗi a aji, baka da ƙoƙari. Kai ba take zagi da hikima, talasurin banza da kai take. In ka fahimta, to sai ka dace ka nemi maka mafita.
Kai.
To mutum ke makan shi illa, Aminu. Abin da zai zama min illa sai ka bar shi, babu dole. Akwai matsalar da in ta kai, abin da mutane suke ganewa, za ga wani na abu kan ba a ganewa. Turan da Allah tashi bayyana ka dumu dumu sai ga ka a fili, dumu dumu sai ga ka a fili.
To amma in ya zama dole mutum ya nemi kura azumi ya rinka yi mana in har bai da halin yin aure.
Eh, akwai wani wanda ƙarfin sha'awar shi ko da ya azumin yana, wani ya fi sha'awa ma in yana jin yunwa. Kamar wani zaka yana cikin sha'awa in yana cikin fushi da bacin rai.
Kuma.
Ya fi ƙarfin sha'awa ƙwarai da gaske. Akwai kuma wanda yana cikin fushin bai da sha'awa, ko sha'awa yake ɗauro mace ran shi ya ɓaci, zaka bai da baro shi ita. Amma wani kuma lokacin da ya fushin, subhanallah. Sunan abu da kuke goro ai goro ba ko? To haka mutane suke. Akwai wani bawan Allah, Aminu, kar ka bar Allah ya kama ka. Kamun Allah ba shi da daɗi. Wani mutum shekarun baya, ban san ko na baka labarin shi ba, ya taso daga Abuja zai zo Kaduna. Lokacin ana dokoki din na an sassa checking point, checking point, checking point na sojoji, shinge shinge da ake sawa. Ya zo zuwa zai wuce haka tun daga Abuja, duk tsallaken shingen nan yadda ya wuce su lafiya lau. Da ya zo nan gadar Nasarawa ta Kaduna ta Kakuri, ya wuce gadar Nasarawan haka, yana wuce gadar Nasarawa wurin Flour Mill is nan ko Flour Mill ne ko? Eh, Flour Mill ne nan ba Nasarawa.
Eh, kafa kai gadan Riba Kaduna kenan.
Yawwa, ta wajen ta bypass wurin gwamma Azu.
Eh, kafa kai gadan Riba Kaduna kenan.
Yawwa, yana zuwa wurin ya wuce wannan shingen na sojoji, sun dudduba haka ya wuce su. Yana wuce sojojin sai ya parking a mota, yana parking sai ya mutu mutumin. Yana wuce shingayen daga fakawa sojojin, tsakanin sojojin bai wuce kaman tafiya je ta dan sakan 1 ko 3 ko bai kai sakan 3 ba.
Kwata kwata bai wuce kamar mita 5 haka.
Eh, yana barin su daga nan yana zuwa nan sai ya fakin motan, sai da ya fakin motar lafiya lau fa, ya faka ta, ya tsaye da ita cak, ya ja handbrake ta tsaya, sai ya mutu.
Subhanallah.
To ka san mu kuma dama da irin wannan masifa ta faru sai a kira mu. Akwai wanda na ga shi ma ni ban ma ɗauka, saboda bai taɓa kira na kan alheri ba sai bala'i. A an yi gobara, mutum kaza sun mutu, an yi hadarin mota, aikin kenan. Da na je sojojin, hankalin sojojin wurin ya tashi.
Kana ce ku su ne suke molesting shi?
Ya su ma ga yadda abin ya faɗa yi. Kawai ga shi ya fakin lafiya lau, kawai ya langabe kansu tayar mota haka ya mutu. Aka kira DPO na Kabala ya zo wajen. A lokacin hakimin unguwar Ma'azu shi ma ya zo wurin. Duk wanda ya kamata a kira jami'an tsaro suka zo wurin. Ya mutu murus. Wani dan uwa, wani bai rabe dan uwan shi a wurin ya ta kuka, ya zo cewa ne irin ya tsallako gawaye da ya ga motar ya zo sai ya gashi. Ana ta ba mutumin nan haƙuri. Mu ma mun sa kamara muka ɗauke shi, ka san tunda mu labari muke nema. Dan wana ni wallahi dan yana kiran sunan shi, yana kuka, yana jijjiga shi.
Allah sarki.
Kuka ana ce mashi yan sanda da sojoji suna shi ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri. Ana jijjiga mutumin, ana dafa shi, ana ba shi haƙuri, yana kuka, yana kuruwa. Can da na leƙa cikin motan, sai na ga biredi, kamar biredi an yi sinki sinki, wiwi ce aka yi mata sinki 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 a kujerar baya. Boot ɗin motan wiwi ne aka yi mata sinki sinki, yar oda yar waje, wannan kai mata haka haƙi ya fito, zai irin ta fito haka ta kunnen ka iya hurowa ka kai limus. Eh, kware kuwa.
Kamar su cece ƙwace ake su duba su lura da.
Ban gama kai ka ba ai. Lafiyayye wiwi mai tsada ya zo da ita. Ita ce a seat ɗin baya, ita ce a jira ta taɓo wannan saman motar.
can Eh, silin ɗin moto ɗin.
Ta taɓo boot ɗin motan a shakare nan inda yake wurin kabonin mai zaman banza, ita ce ta tafi haka. Sai na ce, a ku zo ga wani ga abin mamaki a motar nan fa. Ana dan hankalin mutane na kan shi ne, kuma motar tinted ce. Ana dubawa, shi wannan mai kukan da ya ga sinki sinki ya ce, a wala ben sensi. Aka ce ina sensi Allah si, wallahi ben sensi, wallahi ben sensi, wallahi ben sensi. Aka ce ƙarshe ka bayani shi, wallahi reke ne, wallahi ben sensi.
Daga baya.
An fi awa ana roƙon shi yana kuka tun daga can da ya ga mota.
Amma yana ganin wani shi kuma bai gan shi.
Yana ganin wannan kayan ya ce wallahi bai san shi ba. Wata abin da zai baka mamaki, Aminu, shi yasa aka ce maka inna rabbaka labil mirsad. Allah nan a madakatai da jiranka. Watan wannan mutumin kuma layoyin a hannuwan shi nan su ne layoyin, a wuyan shi nan layoyin ne, nan ɗin shi a ƙungurin shi nan, waist ɗin shi layoyi ne. Abin da zai baka mamaki da wa'innan layoyin, laya ce ga tana haka a jere a jere a jere, an ɗaura ta dan ma ɗaɗɗaura layoyi a jejjere, ba wai laya ɗaya ba, kamar na zaga wajen guda 20 ne haka, wannan ma wajen 20 haka, kubul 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 aka yi su, ga su nan kamar da leda aka yi su. Jini ne a ciki, jini gashi nan fresh jini, ɗanyen jini gashi ne a ciki.
Okay, this abun kamar dan wani kwantena kwantena kenan aka yi layu da su.
An kulla Duka an kulla su da kamar farar leda.
Jini a jiki.
Jini ne kawai, kuma an ce jinin mutum ne.
Subhanallah.
Masana a wurin suka ce wannan jinin mutum ne, shi ya kukkulla a jiki.
Shi sa duk wani duk checkpoint ɗin gaba ki ɗaya Ko empty moto ake gani.
Yake wucewa. Duk sai da ya gama wuce su, ya gama shanye jinin su kaf, yana zuwa ya fakin, Allah ce ba mu ranka, akhriju anfusakum, eh, ciro ranka da kanka ba mu.
Subhanallah.
To saboda haka duk abin da kake kana gana a ɓoye ne, akwai ranan da Allah zai tona maka asiri.
Kuma yana ji yana gani, ba wani maganin a dan bani dan sakan ɗaya bari karasa ko kuma a bari dan shishira wasu abubuwa ba.
Babu. Walai ya kira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ai lokaci da yazo babu Babu jira.
Ana mantawa da wa'annan.
Shi yasa duk abin da kake in an ce ka bari, ka bar shi. In ka ga mai kyau ne, yi iyakacin ƙoƙarin ka. Ba dama ka ba ne, ba ikon ka ba ne, ba wai hikima ka bace. A'a, Allah ne ga dama ya kashe wancan, ya kashe wancan, ya bakka domin ka samu damar istighfar da neman gafarar ubangijinka. Amma ga mutum yana ta aikata abu, ya ta aikata abu, ya ta aikata abubuwa iri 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 iri, kamar Allah ba zai kama shi ba. Saboda haka muna kira ga masu watan numfashi, mu da muke raye kenan, da mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu. Ni ina cikin ji tsoron Allah, kai ma kana ciki, masu sauran mu kuna cikin, mu tare mu ji tsoron Allah. Shine zai ba mu mafita a gaban mahaliccin mu. Dama da muka samu a raye yanzu, a mun samu dama ne mu ci gaba da aikata ayyuka masu kyau. Idan wani ya shirya maka wata gada, idan ka hau ta gada zare sai ka burma. Bari in baka misali. Akwai wani yaro a Tudun Wada. Yaron nan ana ce mashi Muhammadu Sani. Sai yana da shago, irin shago haka na kaya, yana sai da provision da kayayyaki haka. To sai ya samu budurwa yana soyayya da ita. Ta yaya aka yi ya samu wannan budurwar? Wasu suka zo suka same shi, yan unguwa, suka ci aiko ga wata yarinya an kana so. A hoto, kyakkyawar yarinya malam, fara jajajar irin wanda ake so. Ya ce ta yi mashi. Shikenan aka duba, suka ce to tana makaranta wuri kaza kaza da sauransu. Ya ce to alhamdulillah, a gaya mata yana santa. Shikenan suka aiko mai da wasiƙa, suka ce ita mata tana son ka. Aka bashi wasiƙa, ya ansa wasiƙa, ya karanta, ya guda, shi ma ya bata reply a rubuce, su je su kai a kawo. Haka aka dinga wannan, su suna tsakankani, shi yana shago, su ce ta koma makaranta, ya haɗa provision ya bata, a je a kai. Labarin na baka sama da shekara 10 yanzu.
Eh, tun babu waya a lokacin.
Eh, kuɗin na daraja, akwai waya amma ba ta wadata wurin su waɗanda ya kamata ci kwana ita ba.
Ok, shi ake magana
Eh, amma shi yana da waya, ita ba ta da waya. Suka zo suka kawo mai maganar cewa tana buƙatan waya, Ya sai waya ya ba da. Yaron nan tun a wancan lokacin ya dinga ba da kuɗi, sai da ya ba da naira 1,100,500.
A wancan lokacin.
Bai taɓa ganin ta ba. Yadda ya yi da wa'innan da ke zuwa 'yan unguwan suna bashi wannan sako. A je a kai mata sako a kai. Ka gane fa, hoto ake ma wannan bautar. Su ne suke cin wannan kuɗin.
Rija.
Ai za ma ta koma makaranta, shopping a yi. Ai za ta dawo gida tana buƙatar kaza a yi. Za ta yi anko kaza, ta ce kaza kaza, ya dinga miƙa mata. A kawo wasiƙa a bashi, ce a kai mata, shi ba da reply ya kai. Ta aiko da godiya.
Duk gaibu ne.
Duk gaibu. Aka zo magana waya, suna ansan waya, wa suke ba tana waya da shi, haka aka dinga wannan abun. Ƙarshe dai da ƙarshen ƙarshe sai da aka ci kuɗin shi 1,500,000. Sannan hankalin shi na jikin shi. Bayan hankalin shi na jikin shi ya gane daga nan fa so ya ga yarinya ta da hankali ya ganta ba yarinya. Shine ni ma aka ƙara. Ka san mu da masifa ta faru sai a nemo mu. Shi sa idan ina baka labarin wani kaman ƙarya ne, a'a, mu kiran mu ake akan labari. Sai na zo. Da zo na fira da shi, ya karanta min gashi gashi gashi. Akwai wata makoci su nufi, ita ce ai bakin iyaye ne wannan. Ga uban shi ma can a zaune, ko taimakon uban baya yi. Na je na samu uban, na samu uban kamara. Baba kaza kaza, ya ce haƙƙina ne. Ya ce ni ne yaron nan a wannan shagon, ya buɗe shagon shi, ya ce daga shagona. Da na sa kamara na haska shagon baban, wallahi banda matattun kwalaye a ƙasa da suke daga yana kwanciya, ko tsinken zabori ba a sai da shi a shagon.
Subhanallah.
Ya ce haƙƙina ne, ai ni bai bani ya ci ba, gashi ya ba yan bariki.
Kai.
1,500,000.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin ta tafi. To a ce yau ka wayi gari da rashin irin wannan lissafin, kuma mu ɗauka cewa ma haƙƙi ne na iyaye wanda kai baka taimaka ma ubanka da uwarka ba, a bari mu ce uwa da uba, kai ce na zage shi.
Yawwa.
Baka taimaka mahaifinka ba. Yanzu kamar wancan da baka labari ma Alhaji Nura da mahaifin shi ce in je in ce Allah ya mishi albarka, ba na gaya ma sako ba ne mai daɗi?
Sosai.
Kuma saƙon nan duk inda naje in muka je taro aka kira ni sai na faɗa in ce mahaifinka zo ya ce in ce Allah ya maka albarka. Kaga wannan Abun farin ciki ne ai.
Tarin ka bin shi kenan.
Abun farin ciki ne. To amma a ce yanzu na tabbatar maka wani aka ce maka ga mahaifin shi, wallahi sai ka yi mamaki. Ko ga mahaifiyar wani sai ka yi mamaki. Akwai wani mutum da maman shi ta rasu a nan garin. A lokacin mota mai sunan mota, wata mota babba, kusan shi yake hawanta a garin nan. Alheri ko in ka ga yadda yake alheri za ka yi mamaki. Wata ce mashi wane kaza, sai ci haba hajiya za a yi maki. Wane kaza, ci hajiya za a yi, na ce kuma ba za a yi ba. A haka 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 wata ran pap, hajiya Allah ya mata rasuwa. Ye kuka, ye kuka, ye kuka kamar shi zai fita. Wallahi. Aka zo makabarta da ƙyar aka ɓamɓare shi aka sata aka bari. Me yake cewa? Hajiya da na san zaki mutu duk abin da kike nema a rayuwata sai ne miki. Amma lokaci ya riga ya ƙure. Shine ko masu yin magana ko cewa it's too late to cry when the head is cut. Ai Aminu barka ji. Ka ga numfashin da Allah ya baka? Ka ga numfashin da Allah ya baka, to kai amfani ta bature ce ka utilizing wannan damar. Idan ta wuce ta wuce. Yanzu jikinka da kai kanka yanzu kake jin a jikinka ba kamar da ba. Ka fahimta? Kuzarinka ba kamar da ba.
Shi yasa mu muka ke tara muke cin kayan mu.
Ka fahimta? Saboda ka Lokacin da kake ganin kaza sai akwai wata kissa, ko da ke bari ba wannan kissan domin za ta baka dariya, kuma ni kaina ban gamsu da wannan kissan ba, ka aje ta, ma aje ta a gefe.
Mun samu mu cinye.
So a taƙaice dai ka gane cewa duk lokacin da Allah ya baka, ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Lokacin da Allah ya azurta kai baka ni'ima, ka ci ka sha ka sutura, ka wadata da yawa, kada ka zama dai mai almubazzari, kai alkhairi. Ka fahimta? Ya kasancewa numfashinka zai kai baka sani ba.
Yanzu ko an jima ai ana iya ɗauka.
Za a iya tafiya. Aminu, bawan Allah nan ya zo da azumi, ya zo wajen ɗan shi a nan kasuwa, ɗan na sai da nama. Allahu akbar, ɗan ma kwanaki na je wurin siyan nama nake tambaya ban gan shi ba, na sha ina ana ce mishi Murtala, ce ina Murtala, saboda na saba siyan nama a wurin shi. Sai aka ce ma wai ya haukace.
Ah, subhanallah.
Mutumin kirki malam, wai an ce yana nan yanzu yana hauka wajen Nasarawa nan, Nasarawan Kakuri yana nan wuraren, wai ya haukace.
Wallahi na ji abun nan a raina sosai. Shi yasa kullum muke ga zaka ji na ce Allah ya raba mu da bakin cikin rayuwar duniya, da bakin cikin rayuwar lahira, da haushi, da hau da hauka. Ka roki Allah ya tsare ka da wa'annan abubuwan. Kaga hau, kaga hauka, masifa ce a rayuwa.
Sosai.
Bawan Allah nan ya zo da watan azumi biyu ta wurin ɗan shi wannan da aka ce mai haukace din. Mahaifin ya zo ta wurin shi, ya ce sai gaisa, a baba kada, ya ce eh. Ya ɗauko kuɗi ya bashi 2,000, ya ce ga wannan zai sai gero da wake da zai alale na buɗe baki. Har ya bashi, ce mai to canza mun wannan 1,000 samu kuɗin mota. Sai ya ce a'a. Ya ƙara ɗauko naira 60 a lokacin sai ya bashi. Da ya shigo mota ya ce a kai shi Kabala, sai suka ce mashi baba naira ko 80 ne. Sai ce kai gashi yaro, 60 ne. Sai yaro suka ansa. Yana zaune a cikin mota haka kujerar baya, an taho kan akwai titi akan titin na haka New Bida Road. Suna kan New Bida Road, an zo daidai wajen gidan Madakin Bade, daidai wurin kawai sai tsohon nan yana zaune kawai ya mutu a cikin mota.
A'a. Subhanallah.
Da ya kaka kaka shi ya fita. To kaga mota, wani ya fita ta window, wani ya fita nan, wani ya fita nan, gudu. Aka bar direba da conductor da gawa a mota. Shi ke dan direba ya ɗauki mota da conductor suka zo a wurin 'yan sanda. Suka kawo gawa, gashi ya ba da bayani, gashi na kai. To kasa 'yan sanda da ƙoƙari dama kan aiki, da direban da conductor aka ja kulle su a cell. Ana so a bincike na musamman akan su. Ni kuma aka kira ni, na zo na ɗauki hoton gawa. Ba ma wata alama da za a gane cewa ga inda za a gane baba, ba wata alama ko wani abu.
Wani takarda ko wani abu da sauransu ba.
Sai ake cewa mutum, yawwa, ake cewa mutum ya dan samu alama ko takarda da sunan shi da adireshin shi da lambar waya, ya sa aljihu ko da baka da waya.
Ko da ba baka da ID card haka da sauransu.
Yawwa. Wallahi aka je aka tafi da gawa, aka kai ta mortuary aka ajiye. To ina sauri in je in sa labarin ya fito a gobe da safe a program ɗin na Gari Ya Waye, in je in sa. To har na ga shi dan, muka gaisa, sai nake bashi labarin wallahi wani tsoho ne ya rasu a mota, baban shi ne.
Bai sai so ba zai kawo ba.
Bai kawo ba. Na ce wallahi wani tsoho ne, kaji kaji, kawai a mota suna tafiya, wallahi ya mutu a cikin mota. Cika subhanallah. Na ce nake so in je saboda labaran da zan fita da shi gobe da safe mu sa wannan ɗin a ciki. Ya ce Allah ya ji kanshi, na wuce shi kenan. A shi mahaifin shi ne, sai ban sani ba. Sai da safe washe gari kawai su kuma can gida an ce baba bai dawo ba. Tanan shi duka bai bashi ba, tunda shi ba gida ɗaya suke ba. Kawai sai da safe ga sha gari ya mun nuna shi. To abin da nake so mu gane a wannan maganan, ka duba ya zo ya anshi kuɗin cefanen da za a buɗe bakin azumi, yayi kaza, akan hanyar shi ta zuwa gida aka anshi ran shi. To kai me kake tunƙaho da shi? Iyaka ka faka jinin fashi ya shiga ya fita, zuciyarka tana bugawa, kunnenka kana ji, harshenka kana shaƙa, bakin na magana. Idan Allah ya ga dama harshen nan yanzu yana samun matsala, zaka ji magana ta canza, tana fita ga yaya ga yaya. Harshe yana samun matsala yanzu sai ka ji magana ta canza.
Subhanallah.
Allah ya tsara ma komai. Ka duba kwalba idanka, da ka kalla abu za ka gane shi, wannan fari ne, wannan ja ne, wannan algashi, wannan kaza, wannan kaza. Idan ka zai baka duk ni'ima ce ta Ubangiji.
Sosai.
Idan ka ji fitsari, ka je ka tsula kayanka. Wani saboda bajinta ma a kwance ke kayan shi, wallahi tallahi, saboda gogewa.
Wannan kuma ciwo ne.
A ba ciwo ba ne, Allah lalura. To jin da baka ji ba shi ba, ya ce wai hikima kashin kwanci wanda ba ta da bai bata jikin shi, ai hikima ce. So kaga duk Allah ya ma yau inda a ce za a bi maka fitsarin nan, ba ga yadda ake gogo, ake ta gogoriyo da mutane asibiti, a ce fitsari bai fita, ko a ce mutum ya kasa bayan gida, ko yaro gare ka ya kasa bayan gida, a ji a ta wani a ce a yi wani pumping mai a fitar mashi da shi.
Ko a sai a maguna da lemu waye da sauransu a ce.
Ka gane maganan? So duk Allah sai ya ni'imta maka, kana zaune ka ji atishawa ta zo, ka ji ka fitar da ita. In kuma rihi ne can, ka ji ka fitar da iska, ka ji ka samu natsuwa. Wani ita wannan kaga ta hanci sai a ce maka alhamdulillah. Wannan mu muna da wani a cikin mu a ɗabi'an ma mun, in kai rihi din sai ka ce maka sannu, ka fitar da cuta.
Eh, wani mutanen ne kenan.
Mutanen mu ne. Shikenan ka tsaya haka.
A sai fa na taɓo, sai na taɓo su.
Ta iyaye na ne.
Iyayenka ne?
Eh.
To ni kuma bayina ne.
Ah to, ni na gaya maka.
Nufawa.
Ah, ba su ba ne.
Nufawa ne.
Allah ba su ba ne.
Nufawa ma haka suke.
A to wa mu ba nan ba sa yi.
Bayin na haka Karantar da su sun kasa.
Ka gani bayin mu ne. Bayin mu ne, amma gaskiya ba sa yi.
Allah ka suke. Akwai wani Banufe da yake zuwa gidana, wallahi zaka ji gaje tsi haka ya karkata.
Allahu akbar.
Ni ce mai haka, wai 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 abu da kamata ya ce da shi wai.
Mani mani ya ci. Mani mani ne ƙasa ta sa su tusaye, mani mani ce in suna yawan cin mani mani.
Amma karan ji wani Banufe ya yi ya mu wani comment a wurin yau.
To ba nufi Allah tuba, dan kwanaki ba na waƙa labar wasu Nufa ba. An ji ana sallah, kai limamin kana sallah, masallacin Nufawa ne. Kawai na gaya maka ni irin hada gwaninta a sahun gaba. Kawai na ji liman na sallah, Fatiha ya ɗauko ta, gairil mangarobiya lai wara le, aka ce amin, sai tsit, shiru akalla da minti 1. Ni na ji ba wata magana, ko sura ta ɓace mai ne ko me can da ya waigo, ladan ya sunan mata wanda mun gani dazun? Sai ce Marka. Ce hey, Markariyatu, Markariya. Ba nufi Allah to malam, ai wayannan bayin ba su ne, inda ma suna ma tusa su, ai da ba matsala. Allah, ai bayi ne wayannan, ba su ba ne. A kai ina, ai su inda za su riƙe ma kai da an samu daidaito. A ina, ba su ba ne. Ka fahimta? To kaga wannan ni'ima ce daga Ubangiji. Ya fita ma da komai yadda za ka yi kayanka. To amma bayin kanka ba ne. Idan ka je asibiti za ga wani ana ta fama a nemo lafiyar ta gagara.
Sosai.
Ana nema a yi kaza ya gagara. Amma kai mai abin ya hore maka, me kamata ka yi? Sai ka gode mashi. Sannan kai abin da ya ce ka yi. Na baka wannan misalin, za ga mutum na tafiya, Amina, a dudduke, da a tsaye ke karfa. Za ga mutum in ka kalle shi ya baka mamaki. Yanzu da ina kallon wani abu da aka sa na India, wata yarinyar ba India wadda tun muna yara muka santa tana waƙa. Sai jiya nake kallon wani faifan bidiyo, ta tsufa tukub, wata yarinya tana kwaikwayon waƙar ta, kawai ta dai ta kaɗai kawai ta kalla, duniya ba ta iya ba yanzu.
Sarki.
Lokacin ya riga ya wuce. To kai da ka samu dama, me ya kamata kai? Sai ka gyara a gidanka, a ina ne, a ina ne, gyara. Hajiya, a gidanki gyara. Idan ka shiga cikin gida, mu'amala cikin gidaje, abun zai ɗaure maka kai, Aminu, baka mamaki. Ka ga mace a gida ana mata lakabin mai capacity, tana hauka, tana wulaƙanta mijinta, ta fi ƙarfin mijinta, tana tozarta shi a cikin mutane. Bai isa ya bata umarni a gida ba, sai yanda ta ga dama ta yi. Kuma ƙaryar banzan take bugawa shine wai tana zuwa ana duba mata, a'a ta fi ƙarfin kaza, a'a za ta iya juye kaza. Ƙarya ce zalla ake maki, hajiya.
Kai. Musamman sun imani da shi sosai da sosai.
Wai a'a ita a gidan ta fi ƙarfin kaza, a ce mata yi kaza ta je a'a hajiya kaza za a yi. Suna zuwa suna zinace zinace a wajen bokaye.
Subhanallah.
Ka ga mace a gida tana bin bokaye a waje wajen ta mallaki gidanta, tana zuwa tana bayyana tsiraicinta, ana mata rubutu a cinya, ana mata rubutu a cibiya. Malamin tsubbu nan suke tarewa. Kaga mutum a gida zama talasuru, wani bayin kanshi ba ne, bayin kanshi ba ne.
Sai an bi shi da addu'a.
Sai ran da abin ya warware.
Yana da Allah ya kawo ƙarshen.
Zaka sha mamaki. Ba kai na ba labarin an fallan mari aka ba? Na ji shan farfesu.
Eh.
Ba na gaya maka yadda abin ya warware daga baya ba? Idan ta ya buɗe. To akwai irin wa'annan miyagun mutanen da kulumbotan da za a yi maka, ai Allah ya magana su.
Sosai.
Ai ma kulumboto a ɗaure ka, ai wasu abubuwan da za ka sha mamaki. Wata mata ta wuce a keke napep da wani ɗan allo haka. Da zan ga allon da zo maka da shi. Yana ofis ina aje. Da ta zo da allon haka a keke napep, ya aka yi, ya aka yi, sai iska pip ta ƙwace allon nan. Sai fir ya faɗo ƙasa. To wani na can a zaune, yaro kana ta kallon ta, ta gigice, ta duba nan, ta duba nan, ta duba nan, babu.
Bata gan shi ba.
Haka ta haƙura cikin ɓacin rai.
Allah ya ɓoye mata shi.
Bata gani ba. Shi wancan da ke ta kallo tana wuta, sai ɗauko allon sai ya kawo min. Watan an ɗaɗɗaura wani ne, Amina, an ɗaɗɗaura wani ne. An mai ɗaurin tamkila. Ɗaurin hunhun goro.
Sai da aka yi da shi.
Eh, sai da aka yi da shi. To ina kallon abin da yake muku, Allah ya sa mun dan san makarin wannan, sai muka ciro, alhamdulillah, Allah ya ƙwace ka. To kaga idan ta tashi ita kuma za ta koma ba mamaki wancan din, amma insha Allah wannan da ya riga ya kare.
Allah sa da bai da rabon wahala a lokacin.
Saboda ka kai ma ka tsaya da azkar, ka riƙe Ubangijinka, Allah zai baka mafita. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi makaraja, Allah zai baka mafita.
Sosai.
Wa mai tawakkal Allah, ya ce fa huwa hasbuhu. Amma kai ka zauna tubus kaman kabewa, dole abin da aka jefa sai ya same ka.
Babu makawa.
Babu makawa, Aminu, sai ya zo.
In ma Allah taimake ka ma kenan, kai kana da imani ma, kai ma baka ire-iren su, to da abun ma kan zo maka da sauƙi. Amma duk wanda za ga shi ma yana yi wa wani mugunta, to shi wani nasa ma ya
sai ya zo ya fi tsanani. So ka ga mace a gida, inda zaka bibiye ta, ka bibiye ta, sai ga abubuwan ta babu Allah a ciki. Babu Allah, babu Allah. Tana ganin cewa wannan abin shi ke riƙe mata gida. A dan samu wannan matsa maka a cikin abincinka ka ci ka lashe hannu. Dai mun ci wayannan abubuwan mun ci. To ni Allah na to ba zan ci ba. Mu fa mun tashi fa a unguwarmu ma da za ga an aje tukunya da nama a ciki tun shekara 40 da wani abu baya. Kaga tukunya ce an aje da nama da manja a ciki da wani abinci a ciki da kaza da wasu tsabban silalla da kaza, da mu tsince nama mu cinye naman tas.
Kuma lafiya lau.
A kwai sallah musa aljihu mu kara gaba. Dan mun gama cinye wani abin, yanzu bai za ki samu abin ba za mu ci ba.
Wai ku gani akan hanya ma kawai ma.
Kwarai da gaske.
An yi wa wani.
Ai zuwa suke a zuwa aji, irin abubuwa ne na tsafi haka.
Ok, ana son isoke su cike ne su aka kawo.
Eh, za ga an kawo wannan kamar wani abu ne na sacrifice haka. Za a zo ajiye, kaga an ajiye tukunya da abinci ko da fafe shinkafa da nama da wata manja da wasu wuri da silalla da kuɗi haka. Mu kwashe matsabban mu sa aljihu, mu zauna mu cinye naman tas, mu tashi mu bashi wuri.
Sai a ga kamar su wancan ne su
A o mu dai mun cinye mun tashi. To duk mu gama cinye wancan abin, sannan yanzu ki zo ki mun wani abu a gida. Mun fa gama cinye wancan wanda an gama haɗa shi. To saboda haka ba abin da zai yi, hajiya, ki riƙe Allah sai ki samu mafita. Wata mata ta je ta samu wani malami, ta ce, "Akramakallah, ina so ka taimaka min da addu'a da aikin da zan riƙe mai gidana katakam sai na juya shi." Ya ce, "Gaskiya ne, za a miki wannan aikin. Je ki samo langa da murfi." Ta kawo langa da murfi. Ya ce, "To ina so ki je ki samo min maciji, irin bakin macijin nan, kumurcin maciji, ki zo min da shi. Duk inda zaki nemi macijin ki zo min da maciji. Duk inda zaki zo min da macijin nan, ki je ki kamo wannan macijin, Allah da shi za a miki wannan aikin." Ta ce ta shiru, ta ce to. Ta je ta dinga bibiya da yan wurare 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 haka, har ta samu wani wuri da take ganin cewa dan dajin akwai maciji haka. Sai ta je da abinci, ta je ta ajiye a wurin macijin, sai ya zo ya kalla, sai ya duba, ya tsaya, ya ci abincin, ya ci, ya ci, in ya gama sai ya tafi da ta ɗauki kwana. Sai ta dawo gobe, sai ta aje abincin a wurin, sai macijin ya zo ya ci, ya ci, ya ci, sai ta daina ɓoyewa, sai ta ba da tazara daga macijin, daga ce daga nan gefe ta tsaya daga ɗan tazara tsakaninsu. Sai ya ci abincin, har ta kai matakin da tana matsa kusa langar, har ta kai matakin da tana aje abincin a gaban macijin yana zuwa. Yau da gobe macijin na ci a gabanta, in ya gama ta ɗauki kwana ta tafi, har ta kai ga yana ci tana shafa mashi kai, macijin yana limshe ido almuri. Ka san mugun abu ne wannan abun, barin gaya maka, mugu ne, bai da mutunci, amma zai limshe ido tana shafa mashi kai ya gama cin abincin, sannan ta ɗauki kwanan ta tafi. Har ta kai wata da ya gama shi, ta ɗauke shi ta sashi a kwanan ya kwanta, ta rufe, ta tafi da shi, ta kai ma malam. Tana kawo shi gaban malam, tana buɗewa ya fasa kai a gaban malam. Malam ce rufe shi da na ta dafa kanshi, ya koma ya kwanta, ta mai magana ya kwanta.
Sun saba.
Sun saba. Malam ce aka ce kawo macijin, ta gaya mai dukkan matakan da ta ba aka wannan matakin. Ya ce, "To maganin ki kenan akan mijinki, mijinki bai kai wannan macijin ba. Yadda ke kama wannan macijin
haka kama shi."
Ka ji masu hikima malam. Haka za ki kama mijinki. Ta amma kin je an ce wai ki je ki wanke jinin haila ki ba mijinki sha a zo.
Kazance kazance fi.
An ce ki je ki kaza.
Wannan zalunci ne wannan fi.
An ce ki je ki kaza. Kaga mata suna tsula kada ya magana ta zafi kuma. Ba kyau hajiya, ki bari. Kuna ba mazajen ku najasa najasa suna ci saboda Allah.
Daga cikin abubuwan ma da mazajen yawanci duk ba sa me ake kira yawancin
Ba sa lasting.
Ba sa lasting saboda To.
Zuciya ta mutu. Ta ci abin da bai dace ba.
To.
Amina, akwai wata mata, ba a wani gari ba, a nan garin matan nan. Wani barawo ne. Barawon nan yana so ya ɗauki wata kasa. Akwai barayi da suka sace, suka haddace sata babban mota. Babban mota sun saba ɗaukanta. To akwai wata mota da yake ganin ta, yana so ya ɗauki wannan motan a unguwa ta manyan mutane. Barawon nan ya dinga targeting mutumin nan, ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi, amma matsalan ya za a yi shiga cikin wannan gidan. Wata rana Yana nan yana fako, kasan suka ɗauki watanni. Yana fako, yana fako, yana tsaye kawai sai ya ga mai gadin gidan ya fito, ya ɗan bar gate ɗin haka a buɗe, ya shiga wani wuri can wurin wani mai gadi, sai wuf ya faɗa gidan. Da ya shiga gidan, akwai jerin fulawa haka a cikin gidan, sai ya je bayan fulawa, sai ya je ɓoye. Duk shirye-shirye shi yana wurin saboda yana jira ne idan lokacin da mota ta shigo ya sai zai fita da ita. To kaga mai gadi dai idan ya ji an tada mota ga zai buɗe gate.
Eh, kawai ya san Yawwa, ba wanda zai fita da motar
Tunda Alhaji ne. Sai Alhaji. Shikenan yana zaune a wurin sai ya ji wata mota ta shigo. Sai ga ba motar bace, mota hajiya ce. Ya ga ta yana cikin fulawa, kaga shi ba za a ga shi ba. Misali ga fulawa a nan wurin haka a jere, a nan haka fulawa, ka sa akwai ɗan tazara da bango, katanga, to shi yana tsakiya. Sannan ga ginin gida daga nan gaba. Yana kallon abin da ake yi. Da mota ta shigo gaba ita bace, can sai mota ta bi ta ƙara shigowa. Ita ma gaba ita bace. Ba wanda hankali zai ji inda yake. Karen gidan kuma yana cikin ɗakin shi a kula da rana. Ta yadda ranar shigo gidan. Shikenan can sai ya ji ƙarar wannan mota da yake so ya ɗauka. Ta shigo cikin gidan. Sai ga ita ce. To amma kafin shigo wannan motan, da mota biyu suka shigo. Ta farko ashe hajiya ce mai gidan. Can ta baya kuma ƙawarta ce ta zo. To a inda yake akwai window haka, taga taga a wurin. Sai ya ji suna fira. Ita wannan baƙuwar ta zo wurin hajiya tana ce mata, "Hajiya, na baki shawarar nan baki ɗauka ba. Ki aika shi kawai.
A'a.
Ni ba gashi ba ina fanta ma na aika shi. Sai ki zauna ke sai dai ai maki, ke kamata ki yi. Ke za ki ba da umarni, ke za ki ce ai kaza, yanzu ni kin ga akwai mai sani in yi. Ni ke yin kayana.
Kai.
Sadaka ki aika shi kawai, me ke jira?" Ta ce Allah kawa, ta ce wallahi. Ana ta baki shawarar da baki ɗauka ba, shi barawan na cikin fulawa yana jin su.
Yana jin su.
Ce to yanzu ya za a yi? Ta ce mu je, mu je masu sako, mu je ki sa mashi kawai abincin da zai dace yanzu. Kina sa mashi yana ci, minti 2 3 ya yawa.
Ya mutu.
Ya tafi. Ta ce to mu je kawa. Ta ban motar ta a ciki, ta shiga motar kawar suka tafi. Bayan sun dawo suka yi parking, duk barawa na cikin fulawa.
Yana ta jira.
Ta ce to aka buɗe, ta ce ya za ta ɗiga, ta ce ɗiga, ta matsa, ta ce ƙara, ta matsa, ta ce to shikenan daidai da ake so. Ta ce to kawa shikenan, sai mun zo murnar kuka. Wai sai sun zo murnar kuka, kaga za a zo gida ana kuka.
Amma Ake.
Amma na murna. Ta ce to kawa shikenan, ba ana ta baki shawara, ta rakota, ana ta baki shawara, ai yana ci zai tafi. Shikenan ana gama 40 da an gama, shikenan a gama abin da za a zo a gama ta kaba, ki zo ki tashi ki zama keke da komai a hannunki, kina ta ba kanki wahala.
Subhanallah.
Ta ce to can bayan ta tafi sai ya ji karar wannan motar da yake so ya ɗauka.
Mai gida kenan.
Mai gidan ya dawo. Sai tashi yana ta kallo ta abin nan. To inda yake yana kallon wannan windows din na gaya maka a buɗe. Alhaji ya shigo ta tare shi har da ɗan rungumar shi.
Kai.
Ana kiran shi baby. Baby sangan sangan ya shiga ya aji jaka. Ci zan da zuwa kaza kaza, a gama magana, a gama fira dai haka, ta ɗauko ta ce a ci abinci. Ta ce za ka ci abinci ne kusa kai wanka? Sai ce bari ya ci wanka gaba ɗaya kawai. Shi kenan ta ce, sai ce bari ya wanka, ta ce da ka ci kawai ka je sai kai wankan gaba ɗaya.
Kada ya bata musu lokaci.
Eh, kaga ya mutu a bayi shikenan. Shi to shikenan ya zauna ya buɗe kwanon, tana serving din shi, tana zuba mashi abinci a plate. Kawai sai ɓarawan nan ya miƙe ya ce, "Alhaji, kaka ci abincin nan."
A'a.
Ta window. Imani ya zo ɓarawan. Kaga Allah ya amfani da ɓarawon ya zo domin ka'ida da wa'adi na wannan alhajin lokacin bai cika ba na mutuwarsa. Sai Allah ya kawo wannan taimakon. Sai ya juya ya kalle shi ya ce, "Kai, waye wannan?" Sai ya ce, "Alhaji, ɓarawo ne." Ya mana ɓarawo ne ni. Ɓarawo a nan gidan? Ya ce eh. Ta kalle shi ya ce, "Ta sa maka poison a cikin abi, ta sa maka poison, kaka ci." Ya ce, "Ta ina ka shigo?" Ya ce, "Ba shi nake gaya maka ba, kaka ci wannan abincin, ko loma ɗaya ka sa bakinka." Ƙarya yake ka saka, waye kai, waye waye? Sai ya ce, "Zagayo ka shigo." Ran ya je zagaye, ce je ka zagayo ta can, bai san matan ya ce zagayo ta can, ya je zagaya ya shigo. Ya ce, "Waye ka?" Ya ce, "Wallahi Alhaji, ɓarawo ne ni. Wannan motar na kai wajen wata ko 2 wata 3," ya ce, "ina biyu ina son ɗauki wannan motar taka. Ya aka shigo wannan gidan?" Saboda gida duka security, katanga ba inda. Ya ce a mai gadin ka ne ya shiga wancan ɗakin wancan gidan wani wancan mai gadin shigan shi ne kuma wani shiga. Ya ce a kira mai gadin. Ka shiga? Ce ya ce ya shiga wurin wani ya an so kaza. Ya ce to lokacin da shiga gidan.
Ya ce amma abincin nan kaka ci, akwai wata ƙawarta mai mota ka ta ce ta irin ihun nan ƙarya yake yi, an haɗa baki da shi ne kaza kaza kaza. Ya ce a'a, ba an haɗa baki da wani alaji, akwai wata ƙawarta mai mota kaza ta shigo, domin hankali yana kan motocin ga ko kai ne ka zo ɗauki mota. Ya ce ta shigo ta ce mata gashi gashi, ta aika, ya gayya ya bayyana mashi duk yadda suka yi. Ya ce haka. Ya ce to shikenan, ke yanzu ci abincin. Ni na ci abinci ai tana ce na me zan tsaya ci ne, har ne wanka na yi brush, me zan ci? Sai ya ce a'a. Sai to shikenan, bari mu je, Allah ka yafe mana. Ya je wurin karen shi ya zuba mu karen, ya ce bari mu gani. Wallahi karen yana gama ci abincin nan, yana cak cak, yana ci yana ci, bai gama ci ba kawai sai faɗi. Yana faɗuwa ba kawai sai mutu. Ya kalle ta, ya ƙara kalle, ya ce mene maki, mene maki na cincinci haka a wurinki?
Da kyautata mutum ne amma.
Kyauta da nake, mene maki?
Ai laifin shi ɗaya.
Eh.
Ka san laifin nashi? Ya tara dukiya.
Ya tara dukiya.
Yawwa, shine laifin nashi.
To ai wata ban talauci yawa ta ya kashe ka, gara ka mutu ta huta da kai. Allah ai kawai ka auri mace mai imani, Allah ya azurta ka da mace mai imani. Wallahi wata kawai talauci sai gara ka mutu ka huta kawai, ta huta. Wata ba ta yanzu akwai matar ta yi mun rantsuwa da Allah, da Allah da ya halicce ta, ce mun tunda take da mijinta ta haihu ma ana maganan ko 40 ba ta yi ba. Ta yi mun rantsuwa da Allah da sakan ɗaya ba taɓa jin san mijinta a ranta ba. Kamar yadda na baka labarin wani kwanaki da ya ce bai taɓa jin san matar shi ɗaya a ran shi ba. Ya juya ya kalle ya ce to shikenan, zaman ki a nan gidan ya ƙare. Na gode.
Bai haɗa ta ɗan sanda ba shi.
Awo, ya sake ta a take, ya sake ta. Kai kuma ɓarawo, Allah ya maka albarka. Ya ce mota ba sai ka sata ba.
Kawai.
Ya shiga ɗaki ya ɗauko extra key ɗinta da takardun mota ya kai, ce mishi ga mota, je ka, Allah ya baka mota, yi tafiyanka, baka ba sata. Halakci. Ɓarawo da sanyin jiki da alhaji ka bari ce kai ɗauka ka tafi. Da sanyin jiki fita a gidan.
Sata ya zo yi amma mota ta zama nashi.
Ya samu kyautar mota kuma hajiya ranar Allah ya raba ta da gida. To saboda haka kai da ke tara dukiya don matarka, Allah yana gaya maka fa ƴaƴan nan da ke gabanka, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Can kuma akwai inda aka ce maka matanku su ma maƙiyanku ne.
Sosai.
Maƙiyanku ne. Kai fatan Allah ya baka ta gari.
Sosai.
Kana ganin tana maka rangwada ta wani sawo gwargwara haka ta wani ana alaji tana kashe maka ido, ƙarya take yi. Ƙarya take yi. Ban face duka ba ba. Ban ce duka ba. Akwai wanda ba dan Allah take son ka ba.
Sosai.
Ba dan Allah take son ka ba.
Da fatan kun ilmantu, kun nishaɗantu da wannan shirin namu. Mun gode, Allah saka da alheri da kuka samu lokaci har ya zuwa wani lokacin ko kalle mu. Kuma muna son da Allah kada a manta kamar da muka ce da taimaka mana wurin sharing, don shi kaɗai ne taimakon za ku iya bamu kuma mu tarayya da ku a cikin ladan. Yadda kuke jin daɗi, wani ma haka ya samu shi ma ya samu ilimin shi ma ya amfana. Mun gode, Allah saka da alheri, sai mu haɗa wani shirin. Masha Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.